Maɓaji ne.
Kamar kai da shi ba? Kamar kai da shi.
To Allah ka datar da mu. Na'am, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna safiyar Juma'a 30 kenan ko yayi nusan watan musulunci mu yakan nusan, in bai nusan ba yau za mu iya cewa 30 kenan ko, dan jiya 29, yau 30 kenan ga watan Jumada al-akhira kenan ko, in dai bai nusan ba ya cika kenan. Dan watannin musulunci akasari su suna yin nusan 29 tara kuma ya fi yawa. To yau dai 30 da Jumada akhir kenan, shekara ta 1442 hijiriya kenan, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya kenan. Muna cikin littafin Silsilatu a Amalil Qulubi, littafin da yake jero mana ayyuka na zuciya, ibadu na zuciya, wajibai na zuciya. Duk waɗannan ibadu da ake jerowa jama'a wajibai ne, za ku ga sai dai mana hukuncin cewa wajibin wajibi ne. To sannan muna cikin shine at-tafakkur, sannan muna cikin mahzuratun ko fit tafakkuri, irin tunanin da aka hana, abubuwan da aka hana a yi tunani a kai, wanda wancan satin ya dan gaggaya mana su. Ina jin a cikinsa muke, za mu dora ya qulu al-Ghazali ko nan za mu tashi ko faɗin Imam al-Ghazali, haka ne? Ya qulu al-Ghazali shafi na 45 kenan. Wa ba'da haza, to ai shine wa ba'da haza duk shine bayan wannan. Fa ilayka hadhihi al-maqulata al-bayaniyya, ga waɗannan wato magana ta bayani albadi'a mai kyau, allati fiha tahrikun, wacce a cikinta akwai motsarwa littafakkurin ga tunani, fi khalqil insani, wajen halittar ɗan adam, wa khalqil hayawanati, da halittar dabbobi, wa khalqis samawati wal ardi, da halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wai ma'ana zai dan matsa kuri ne irin yadda malamai suka yi bayanin halittar ɗan adam da halittar dabbobi da halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, wai don a ɗan motsa tunaninka. Don wani sa'in sai an sa ka a hanya, yanzu za ka ta tunanin ka ce bari in hararo irin halittar da Allah ya wa ɗan adam, sai ka kasa. Amma aka ɗan sa ka akan hanya, aka ɗan nusatar da kai, kai ma ya kai ta faɗaɗawa, sai kai ta faɗaɗawa. Shine ya ce gashi zan ɗan tsakuro maka, shine fa'ilaika hadhihi al-maqula. An gane ko? Lura, kalli ga, dan kalmar ilaika tana zuwa da ma'anar khudh, karɓi, ita ma tana zuwa da babi na umarni, suna daga cikin asma'ul af'ali. Karbi, khudh, karɓi, ilaika hadha, karɓi wannan, karɓi wannan maganganun, an gane, na bayani masu kyau, allati fiha tahrikun, wanda a cikinta akwai motsarwa, littafakkurin ga tunani, fi khalqil insanin, wajen halittar dan adam, wa khalqil hayawanati, da halittar dabbobi, wa khalqis samawati wal ardi, da halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Yaqulu al-Ghazali rahimahullah, Imam al-Ghazali yana faɗa a wannan babin, daman a nan wajen ana sara masa. Imam al-Ghazali wanda ya Ihya Ulumuddin, a wannan babin ana sara masa. Babin da ba sa sara masa, babin ya kawo ma hadisi to ka bi diddigi, saboda ba malamin hadisi ba ne, sai ya kutse. An gane? To in ya kutse kuma duk hadisin da ya ɗauko ya kawo ma shi ka bi diddigi. An gane? Baya bin diddigin ya tantance ya ce ya inganta ko bai inganta ba, ba malamin hadisi ba ne. Da Allah ana ganewa. Don haka aka samu shi kansa malaminsa Zainuddin al-Iraqi yewa littafiyar tasa ta haƙiƙi, an gane, takharijin hadisan da suke cikin Ihya Ulumuddin. Idan zaka sai Ihya Ulumuddin, ka tabbatar ka sai mai wannan hashiya din, wanda za ga an sa ainihin sufuru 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 ko sufurul asfari, hamlul asfari kai, ina jin sunansa kenan, a ƙasan littafin ya hashiyar, ka tabbatar irinsa za ka saya yafi. Saboda duk hadisan da Imam Al-Ghazali ya kawo shi kuma zai sauka sai ya taƙiƙin sa, ya inganta ko bai inganta ba, to zai taimaka ma.
Amma dai a janibin abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan ne ana sara masa. Yaqulu al-Ghazali, Imam al-Ghazali yana faɗi rahimahullah, inna min ayatin lahi, yana daga ayoyin Allah, al-insana al-makhluqa. An gane, mutum da Allah ya halitta, halittaccen mutumin nan da kake gani, mu ɗin nan da kake gani, yana daga cikin ayoyin Allah. Dan Allah ya ce kai duba zuwa ayoyinsa, to ka rinka tunani dan adam ma fa yana daga ciki. An gane, min nufatin da aka Allah ya halicce shi, al-makhluqa, wanda Allah ya halicce shi min nufatin, daga nudufa, daga dugon mani. Wa aqrabu shay'in ilayka, kuma mafi kusanci zuwa gare ka, nafsuka, kanka. Duk ayoyin Ubangiji subhanahu wataala ba ayar da tafi kusa zuwa gare ka irin kanka. Wa fika, kai din kanka ɗin nan, kanka ɗin nan, a cikinka, a tare da kai, min al'ajaibi, akwai abubuwa na ban mamaki, adallati, masu nusatarwa, ala azamatillahi ta'ala, akan girman Allah. To fara da kanka mana. Matan qadil a amaru fil wuqufi, wanda sai ai shekaru shekaru za a yi ba su kare ba. An gane, fil wuqufi, wajen tsayawa, ala ushuru ushairihi, a bisa ɗaya bisa ainihin goma. To ɗaya bisa goma ushirun ushiri, kaji ba? Sai a yi shekaru baka gama da shi ba. A ɗayan bisa ushiri, an gane ko, a ɗau ɗaya bisa goma, shi ma ɗaya bisa goma ɗin a ƙara kasa shi bisa goma, shi ne fi ushiru ushiri ushairi. Don Allah kuna ganewa? A ɗau ɗaya bisa goma, ɗaya bisa goma a ƙara kasa shi gida 10, a ɗau ɗaya ka ce bari in yi bincike a kansa, bari in yi tunani a kansa, wanda wata halitta ce, wata halitta ce take jikin ɗan adam. Malam ce sai a yi shekaru baka gama da ita ba. 1 bisa 100 haka yake malam, tunda an ce 1 bisa 10, ɗayan kuma a kasa shi gida 10, haka ne kamar malamin nan yadda ya faɗa. Wa anta ghafilun anhu, amma ka gafala wannan ɗaya bisa ɗarin ko ɗaya bisa ainihin goman a kasa shi ɗaya bisa goma. Ya ce amma wa anta ghafilun anhu, ka gafala gabarin tunani akan kanka, gashi kuma shi ya fi cancanta ka fara. Fa ya man huwa ghafilun an nafsihi, ya ce ya wanda ya gafala gafarin tunani akan kansa, wa jahilun biha, ya wanda jahili ne har yanzu baka san kanka ba, irin ni'imomi, irin ainihin tsari na halittar da Allah ya wa kanka da kanka ka jahilce ta. Kaifa tatma'u, to ya zaka rinka kwadayi fi ma'arifati gairika, wajen sanin waninka, inda yafi kusa da kai, abin da yafi kusa da kai, jikinka, an gane ko, kanka, an gane, amma 1 bisa 100, an gane, ɗaya bisa ushirin ushiri ka kasa sani, za ka yi shekaru kuma tare da kai baka sani ba. Yaya za ka yi ka san kuma na nesa da kai wanda sun fi girma a tare da kai? Abin da yake kusa da kai baka san shi ba, ya ne nesa da kai za ka san shi? Imala. Wa qad amaraka Allah ta'ala, kuma alhali Ubangiji yayi ma umarni bitadabburi, da ka rinka tadabburi din, shine tuntuntuni da nazari da tunani, fi nafsika, akan kanka din, fi kitabihil azizi, a littafin sabuwayayye. Faqala, Allah ya ce, wa fi anfusikum afala tubsiruna, dan me ba kwa nazari, dan me ba kwa tintintini, dan me ba kwa kallon jikinku, an gane, kusan kimata, kusan darajata, kusan girmana, kusan wanzuwata. Uzkur, tuna mana, annaka makhluqun, rinka tunani, ka rinka tunawa cewa kai fa halittacce ne, an halicce ka ne min nufatin mahina, daga nudufa kaskantacciya, daga digon mani wulakantacce, majina, majina ce haka ake kiranta, majina ce kaskantacciya. Qala ta'ala, Allah ne ya faɗa ya ce, qutila lil insanu ma akfara, tunda dan adam, an gane, butulcinsa na ban mamaki ne, inji Allah. Qutila lil insanu ma akfara, tur da dan adam butulcinsa na ban mamaki ne, yana da butulci, butulci na ban mamaki. Min ayyi shay'in khalaqa, an gane, baya tunanin daga me muka halicce shi, inji Ubangiji subhanahu wataala. Min nutfatin, daga digon mani muka halicce shi. Khalaqahu, daga digon mani Allah ya halicce shi. Faqaddara, an gane, ya kaddara komai nasa, komai na halittarka an gwargwada shi, an daidaita shi, an saita shi, an samar da shi daga digon mani. Amma kuma ka zo ka zama butulu, inda da kai wancan nazarin da baka zama butulu ba.
Summa sabila yassara, sannan muka buɗe ma hanyar fitowa ɗin daga mahaifarka kenan. Ka fito mahaifa ka zo duniya, ga ka a ƙaton fili malam. An gane, kana tawa da kawa, duk an yassare ma komai na al'amuran ka malam, an yassare ma. Yi wannan tunanin mana. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa min ayatihi, yana daga ayoyinsa, an khalaqakum, da ya halicce ku, min turabin, daga turbaya, summa idza antum basharun tantashiruna. Daga turbayan nan, Annabi Adamu kenan. To daga nan kuma sai kuka zamo mutane, aka watsa ku, aka yada ku, kuke yaɗuwa. Ga munan duk mun yada, amma asalin mu an halicce mu ne daga turbaya, daga Annabi Adamu. Amma yau gashi mun cika duniya, mun zama basharun, mun zama mutane malam, tantashiruna. An gane, muna ta yawace yawace, muna ta yaɗuwa, kullun yaɗuwa muke. Amma ku rinka tunanin asalin ku mana, daga turbaya aka halicce mu, daga Annabi Adamu ne. Wa qala ta'ala, a wata ayar Allah ya ce, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Shin kai dan adam ba daga maniyi ba ne, ba daga ɗigon maniyi ba ne da ainihin aka zuba ka a cikin mahaifa? Shine min maniyin yumna, yumna, an gane, da ɗa namiji ya zuba shi a cikin mahaifar babarka. Sun makana alaƙatan, sannan daga baya ka zama alaƙa, ka zama gudan jini. Fa khalaqa fa sawwa, daga wannan jinin aka halicce ka, aka daidaita ka, aka suranta ka, ga ka kyakkyawa, sannan ka zo ka ringa Allah butulci. Wa qala ta'ala, Allah ya kara cewa, alam nakhluqukum min ma'in mahinin. Wai ba ni na halicce ku daga ruwa kaskantacce ba, wulakantacce, majina? Faj'alnahu fi qararin makinin, daga wannan ruwan, daga wannan majinar muka sanya shi a wani guri wanda yake tabbatacce, wani guri mai ƙarfi cikin mahaifa, muka zaunar da shi a ciki, ila qadarin ma'lumin, ya zauna har zuwa wani lokaci sananne, kwana 40 zuwa kwana 40 zuwa kwana 40 zuwa wata 9 aka ta surantawa. Kadarin ma'alumi kenan, zuwa wani lokaci sananne, kwana 9, wai shekara 9, sai gashi kuma ka bayyana gidan duniya. Duk baka wannan nazarin. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗe, awalam yara lil insanu, me yasa dan adam baya tunani ne? Me yasa dan adam baya tunani, baya ganin anna khalaqnahu, mu muka halicce shi, min nutfatin, daga majina, digon mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai ga yana rigima da mu, rigima mabayyaniya ma, akan ba zai bi mu ba, akan kada a bi mu, wai sai ya kore mana jama'a daga bin mu. Yana ta rigima akan ba zai ba Allah ba, yana ta rigima akan ba za a ba Allah ba. Mu muka halicce shi ba, bai san daga inda yake ba. Nutfatin, kowa ya san wannan, duk inda yake da kafirci ya san wannan, ya san daga digon mani aka halicce shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce, inna khalaqnal insana, mu muka halicci faɗan adam, mu muka halicci mutum fa, min nutfatin, daga digon mani, amshajin, wanda aka cuɗanya shi tsakanin na babarsa da babansa. Amshajin, cuɗanya su ake yi, aka cuɗa shi, ba ƙwaya ɗaya ba ne, da na babarsa da babansa aka haɗa aka halicce shi. Sun mazakara, daga baya Ubangiji ya ambata mana kaifa ja'alan nudufa, yadda ya sanya wannan ɗigon manin, wannan majinar ta zama alaƙatan, alaƙa, wala alaƙatu mudghatan. An gane, daga alaƙa ɗin nan ta koma tsoka. Da tana ɗigon jini, sai a juya ta tana nan ta koma jini, daga jinin nan sai ta koma tsoka. An gane, wani mudga, ita kuma tsokan nan ya canja ta sai ta zama izaman, a tsatsara mata, a rinka kyakkera mata kasusuwa a ciki. Faqala ta'ala, ga labarin da Allah ya ba mu, walaqad khalaqna al-insana, Allah ya ce mu muka halicci mutum, min sulalatin min dinin, a farkon halittar babanku mun halicce shi ne daga yimbu, an gane, tannakin yimbu, yimbu mai jagwali, yimbu mai ainihin wato me ake cewa, danko, mai danko, yimbu mai danko, tabo mai danko, shine sulalatin, irin baƙiƙirin ɗin nan mai danko, da shi aka halicce babanku. Sun majalnahu, daga baya kuma muka zo muka mai da halittar ɗan adam ɗin nudufatan, mani, in ji Allah, fi ƙararin makinin, an gane, a guri wanda yake tabbatacce, a guri mai kyau, a guri mai ƙarfi. Sun makhalaqana nudufata, sannan muka ƙara maida ita wannan nudufa ɗin ta zama alaƙatan, gudan jini. Fa khalaqana alaqata, daga alaqa ɗin nan muka maida shi ya zama mudgatan, tsoka. Fa khalaqana la mudghata, muka ƙara mayar da ita wannan tsokar ta zama izaman, kasusuwa.
Fakasawna al'izama lahama, sannan kasusuwan muka dora su, muka lulluɓa musu fata. Duk wannan halittar wa isa yi shi? Allah ne fa ya ce ni nake yi. Summa ansha'ana huwa khalqan akhara, daga baya kuma muka halicce shi, ya zo ya zama wani iri daban, ya fito daban mala, shi ma ya zama wani mutum ne daban. Kai ma ka karu akan shawaran al'umma, yau an fito da kai, kai ma ka zama daban. Allah ya ce a fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya kamata a yabi Allah, ya kamata a yabi Ubangiji subhanahu wataala. Albarka ta tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah wanda shine ahsanul khaliqina. An gane, wanda yafi kowa iya halitta, iya kyakkyawar halitta subhanahu wataala. Fatakariru nudufa, fatakariru zikirin nudufa. Malam ya ce maimaita nudufa da yake yi, tunda muka fara ayoyin nan zaka je na ta ambatan nudufa, nudufa, nudufa. An gane, min ayyi shay'in khalaqahu min nudfatin wa min ayatihi lam alam yakun nudfatan. An gane ko, alam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin. Maimaita nudufa da Allah ya ta yi a cikin Alqur'ani malam, fil kitabil azizi, a cikin littafin sa buwayayye, laysa liyusma lafazu, ba lafazin ake so a ita maimaita ma ba, kai ta ji, kai ta jin ana ambatan nudufa, ba wai shine hikimar Allah ba. Wa yatruku tafakkura fi ma'anahu, kawai kai ta jin lafazin kuma ka bar tunani akai, ba shi ake nufi ba. Yadda aka maimaita ma lafazin, muhimmancin abin ake so a nuna ma, kai ma a jawo hankalinka, ka mai da hankalinka kai bari in koma ringa tunani akan na dufa ɗin nan. Ba wai kawai a ta ambatan lafazin ba ne kai ta jin daɗi, kai ta jin daɗi, kai ta jin daɗi an ambaci lafazin na dufa a Qur'ani. So ake maimaitawar ya ja hankalinka. Me ya hikiman maimaitawar? Hankalinka ake so a ja, tunaninka ake so a koma, kai ko ɗau wannan nufa ɗin ka rinka tunani akan ta mana. Shine abin da Allah fanzuru la'ana, so ake ka rinka tunani ilan nudufa, zuwa wannan nudufa ɗin. Wa hiya qataratun, ka rinka nazari wani ɗigo ne fa min al-ma'i, na ruwa, qazara, mai ɗoyi, mai wari, na kazanta. Dan an gan shi a jikin ka cewa zai wani kazami ne kai, baka wanke ba. Ba wanda zai gama ni a jikin ka ƙyale ka da shi, cewa na ka gama jina. In yi nazari da cewa ba majina ba ce, mani ne ta mani tana gama da majina, ka wanke mana, wannan ya kazanta ce. Law turikat sa'atan, da za a bar wannan majinar awa guda, liya dariba ala hawa'u, iska in ta buge ta, fasadat, lalacewa za ta yi, ba za ta yi amfanin da za ta yi ba. Sannan wa antanat, ɗoyi za ta rinka yi. Kaifa akhrajaha rabbul arbabi, amma kuma yaya Ubangiji, ubangijin halittu, an gane, ubangijin da ya halitti kowa, ya fito da ita mina sulbi wat tara'ibi, daga tsatso na maza da ƙirji na mata. An ce a nan ake fitar da manin maza, daga tsatso ne, daga ainihin baya ne, su kuma mata a tara'ibin, daga ƙirji. Yadda Allah ya kero shi, ya fito da shi, ya haɗa shi yake. Wa kaifa jama'a, yadda yake haɗawa, tunanin da ake so ka ringa yi kenan, baina zakar wal unsa, tsakanin ɗa namiji da ya mace, inda ya ga dama sai ya kisa soyayya din a tsakaninsu. Wa alqal ulfata wal mahabbata, yaya Allah ya sanya soyayya da zamantakewa lafiya, an gane, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Da ba dan ya sa wannan soyayyar ba, ba za ku haɗa ku auren ba. Da ya sa nafara, da ya sa albagada wal adawa, da an ga kalli ya mace dai ka zinduma mata zagi, ita ma ta zinduma ma zagi. An gane ko, in ka kalle ta ta kiyayya, ta ƙika. Sai yasa aure baya yiwuwa sai an samu ulfa, sai an samu mahabba. Sai ka ji kana tsananin son ta, tana tsananin son ka. Ubangiji ne hakan dan a samu haduwar, dan ba za ta, in mace ba ta son ka, za ta baka haɗin kai? Eh, ba za ta baka haɗin kai har ma kai jima'i da ita ba. Ko wanda ya ce billahi lillahi sai in ta ga dama saboda ba ta kaunarsa, sai a shekara shekara 2 bai kwanta da ita ba, bai jima'i da ita ba. Sai ran da Allah ya haɗa ƴaƴansu wajen biyar, ya ce wallahi ran da duk Allah ya halitta za a haifa ƴaƴayen ne, shi ne ta zungurar, wai da ƙafa ma take zungurar. Shi kuma sai ya yi jima'i, shi kenan sai a samu ciki, ba zai ƙara kula ta ba, ya ta yi wajen shekara 3, shekara 4. Duk wannan Ubangiji subhanahu wataala ne ya kaddara haka, ya tsara haka. Saboda ka soyayyan nan sai ya ga dama ma zai haɗa ta da ƙaunar a cikin zukata. Wa kaifa qadahum, lura mana yadda Ubangiji ne yake jan mutanen, yake jin su bi silsilatil mahabbati, da wani zare, da wata igiya ta soyayya, ita zai fara kullawa.
Wa shahawa, sai ya ƙara ƙulla igiyar sha'awa, ilal ijtima'i, ka cibus, sai kawai ku haɗa kan hanya a can wani gari ma mala za ku fara haɗuwa. Kawai kana kallon ta ka ji soyayya ta shiga zuciya, ita ma sai a wurga mata. Shikenan sai haɗu. A ina kike? Ina za mu haɗu? A babar na ka ganta, ko ba ga wani a Kaduna fa ka ganta. Shikenan daga can fa shikenan kullum ka ringa zariya, kai ne Kaduna, sai Borno, sai Sokoto, sai Lagos, kaiwa da kaiwa, duk ruwa, duk sanyi, duk tafka, malam sai ka je a jawo ta mana, ya kaji an kawo ta, sai ka ji an kawo ta gari, sai ka ji an kulla. Ai ta mamaki, wai kai da Allah ina kuka haɗu da wannan baiwa Allah? Tarihin abin ni na manta ma yadda muka haɗu. Kai abin da man mamaki, kaji kaji kaji, kowa ya ta mamakin inda ka ganta. Allah ya haɗa soyayyar. Ubangiji ne ya fa haka. Me yasa baka tunani? Tunani irin wannan tunanin ake so ka ringa yi. Wa kaifa istakharaja nutfa, ka ringa tunani yaya Ubangiji ya fitar da wannan digon mani din, minar rajulin, daga ɗa namiji, bi harkatul wiqa'i, ta hanyar motsin nan da yake yi na yin jima'i. Daga yin jima'in manin yake fitowa, sai ya gama jima'in, ya gama tsab, manin bai fito ba. Amma kai nazarin mana yadda da lokacin da yake motsawa da yin jima'in nan, sai kuma ka ga ainihin shi kansa ta nan Allah yake fitar da wannan mani ya wurga shi cikin mahaifar. Wa kayfa stajalaba damal haidi, ka lura mana yadda Ubangiji yake jawo jinin haila min a amaqil uruqi, kaji fa, daga cikin jijiyoyin nan fa, jijiyoyi can cikin jijiyoyi da suke jikin ɗan adam fa, suke jikin ita 'ya'ya mata ɗin fa, ta nan fa Allah yake matso wannan jinin, yake tattaro shi, yake matso shi, wa jama'ahu fir rahimi, ya zo ya cusa shi, ya tattara shi a cikin mahaifa. Wa isa ya wannan aikin banda Allah? Jini ne fa lafiyayye, jini ne garau, Allah yake bin sa, yake mammatso shi daga cikin mahaifa, sai daga cikin jijiyoyi sai su taho su shiga mahaifa. Sai wannan zaman da za su yi, an gane, ya fita, yana fita, an samu wankin mahaifa, shine ana afkawa duk inda aka yi kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwaikwayen nan sai su fara zuwa. Da garin da aka yi wanka suka ce ba sun ce ba sa zuwa a ranar. Ka rinka barin kwana 1, kwana 2, kwana 3, ko kuma kar ka sake bayan kwana 2, kwana 3 baka afka ba, to sannan ne za a samu wannan abu. Amma ranar farko da rana ta biyu ba su shigo ba, rana ta uku kuwa za su fara shigowa. Wa kaifa khalaqal mauluda, rinka nazarin yadda Allah ya halicci. Haje ina ga ma tsarin fa abun tun farko, tun daga inda Allah ya soka ma santa, ya wurga ma santa, ya kaji wani yam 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 yam, ya ga ta ya ka bita, ko ba ga wani yam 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 kawai zaka ji mala ko kenan ba nutsuwa mala. Wallahi ka bi ta, ki aina kike, ka bi ta, yi kenan zarau zarau zarau, ita ma zarau zarau, wallahi sai an haɗu. An gane, Allah ya rinka jero wani aka taho ya zo, ita kuma Allah ya matso wannan dan sai ta samu wannan jinin ya shiga mahaifa, an wanke mahaifar ya fita, sannan kwaikwayen suke shiga. Afkawar ka kai kuma yaya kai ma Allah ya matso maniya ya fito da shi ya afka. Kaifa khalaqal mauluda, ya aka halicci wannan abin haihuwar, ɗa namiji ko ya mace, minan nudufa, daga wannan ɗigon maniyin, wasaqahu, bayan an haifar, bayan an halicce shi, kuma ya rinka shayar da shi bi ma'il haidi. Ashe wannan ruwan haila kana jin wani abinci ne da ake shayar da shi wannan abin da aka haifa a cikin mahaifa din. Wa gazzahu, yaya Allah ya rinka ciyar da shi yana cikin mahaifa? Wani irin abinci aka rinka bashi malam yake ci? Kai ka tsara, me yasa baka wannan tunanin? Hatta na mawara ba har ya ringa karuwa a cikin fa mahaifar, za ga yana ta karuwa, yana karuwa, ya gama shikenan, a gama halitta ya sun tume mai shi wata 9 ya kato da shi malam. Sai kuma wa kaifa ja'alan nudfata, ka rinka tunani mana yadda Allah ya sanya mani, an gane, wa hiya bayda'u mushriqa, fara ce tas mai haske sosai, amma yaya kuma Allah ya mai da ita alaƙatan, sai kuma ta koma jini hamara a jawur. Wannan dai digon maniyin da aka tattara naka da nata aka zuba shi ma ya ba fari ne tas, amma daga baya kuma sai ya dawo mai, sai ga Allah ya mai da shi ja. Sun ba kaifa ja'alaha murgatan, sannan ya Allah ya mai da shi ya zama tsoka, sai markaɗe markaɗe sai ya zama kuma tsoka. Summa sannan kaifa qassama ajza al-mudga, yaya Allah kuma ya zo ya rinka rarraba An gane nau'i nau'i na wannan gudan tsokar. Wa hiya mutasawiyatun, wanda da a jere take, a daidai da daidai take, mutashabihatan ila al'izami, kuma aka ringa kakkamata ko aka ringa karkasa ta, ta koma kashi, kashin ma nau'i kala kala. Wal a'sabi, ta koma ɓargo. Wal uruqu, aka samar da jijiyoyi. Wal autari, aka samar da madaurai. Jijiyoyin akwai madaurai, akwai wanda suke a miƙe, akwai wanda a kukkulle suke, ɗaɗɗaurawa suke. Ka ringa kallon skeleton ɗin haka, za ga jijiyoyin rambatsau a jiki ga sunan kala kala, sannan kuma a zo a lulluɓa masa nama. Kaifa rakkaba, yadda Ubangiji ya jero min luhumin nama, wal a'sab da ɓargo, wal uruqi da jijiyoyi. Thumma maddal yada, ya miƙar da hannu, war rijla, ya miƙar da ƙafa, wa qassama ru'usaha bil asabi, nayan naka aka fitar da al asabil asabi'i, aka fitar da waɗansu zarazaran yan yatsu, ka gansu zara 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 zara. Wa qassama al asabi'a, su kansa yan yatsun bayan an fitar da su, aka ƙara fitar da ammula, ga su guntaye guntaye, kowace nan gaba ce, nan shine ammula, kowace nan ammula ce, ammula kan yan yatsun su kansu nan izuwa nan. Kaga fa ita kan talankwasuwa take, wannan talangwasu, wannan talangwasu. Da sandararre aka yi kamalin da ka sha wahala, da watakila irin motsa wannan da nake hakan nan duk ba zan iya ba, duk ba za ka iya ba mala. Ka ji inda aka yi su, inda za ka iya sassarrafa su, ka jujjuya su malam, duk da hikimomi. To ka zama robot kenan malam. Ka ji in ji malam, ka ji hikimomi na Allah. Me yasa baka wannan tunanin? Summa kaifa rakkaba al-a'dha al-batina. To kuma ba wannan ma zai ƙara burge ka, yadda Allah ya jera gabbai na ciki, kuma wannan gabbai na waje kenan, da gabbai na ciki ɓoyayyu, min alƙalibin zuciyarka, yadda Allah ya ƙera ta, wal ma'ida, yadda Allah ya ƙera uwar hanjinka, wal kabida, yadda Allah ya ƙera hanta, wa tuhala war ri'a, yadda Allah ya ƙera saifa da huhu. A jikinka akwai saifa, a jikinka akwai huhu, yadda duk Allah ya tsatsara su, ya tattara su. War rahima, yadda Allah ya yi mahaifa dangane da ya mace. Wal masanata, yadda Allah ya ma ƴaƴan marena. Wal am'a, ya ma kuma ainihin ita kanta hanjin, aka yi maka hanji mai kala kala. Uwar hanji akwai wani ƙato, akwai wani ƙarami, akwai siriri, akwai dogo. Kai kullu wahidin, kowane ɗaya, ala shakalin makhasusin. Shi kansa hanjin ai shakali ne, kala kala ne, daban-daban, da wani dogo-dogo, da wani gajere-gajere, da wani mai faɗi-faɗi. Wa miqdarin ma, kowanne kuma akwai gwargwadonsa da tsayinsa, shi ma makhasusin li amalin makhasusin, kowanne da aikin da yake yi, kowanne da aikin da yake. Me yasa baka tunani akan wannan abubuwan malam? Summa kaifa qasama, kalli yadda kuma ya ƙara raba kulla udhwin, kowace gaba, min al'a'dha'i, daga waɗannan gaban, bi aqsamin ukhra ukhar. Kowace gaba ya kasa ta malam da wani irin kashe-kashe ita ma na daban a kowace gaba taka. Domin farar kabal aina, idan ka kawai ka kalle shi, shi kansa da Allah ya tayi sai da ya kera shi min sabai dabakatin, yana da rufi bakwai. Idan nan ɗabaka ɗabaka ne, kowace ɗaya in babu ita babu ido. Li kulli ɗabakatin, kowace ɗabaka, wasfun, tana da wata siffa. Idan ka samu likitoci su ma bayani, ce ma yana da siffa kaza daga ciki, kaza kaza, in aka ɗaga kaza akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wasu bin mahasusin, yana da siffa ta musamman a cikin ɗabaka ɗin nan guda bakwai. Wa hay'a, da wata yanayi, da wani yanayi makhasusa na musamman. Law fuqidat tabaqatun minha, idan da za a rasa ɗabaƙoƙin nan guda bakwai, da za a rasa ɗaya daga ciki rak, aw zalat sifa, ko kuma wata siffa daga idanka a cire ta, ta gushe, min sifatiha, daga siffofinta, ta'attalat al'aynu an al-ibsari, ta daina gani, idan ya lalace daga gani. Ba ya ɗaya yanzu in ka je in ka rinka ji, ka rinka jin nau'in cututtuka kala kala ma yanzu da ka rinka ji, a ce ai ɗaya ne za a yi, a ɗaga ɗayan, a ɗaga ɗayan, a ɗaga ɗayan. La ilaha illallah. Allah muna godiya zuwa gare ka Ubangiji, ka ƙara haƙuri da mu Allah, mun kasa, ba za mu iya biyan ni'imomin da kai mana ba. Gashi kuma wai da wannan ni'imar muka zo mana ta abubuwan da muka ga dama, muna ta iskancin mu. An gane ba ka sanin ni'ima irin da ya cire ma ita, sai ran da baka da ita.
Ni yanzu da aka yi min aiki a wannan idan, ai na san ni'imomin malam. Yanzu wannan baya gani sosai kamar yadda wannan yake gani sosai. Sai yasa ba zan ƙara yadda a ƙare min aikin ba, saboda tun da aka yi sai na ga wannan ta yi rauni akan wannan. To yanzu aka ji an cewa je a ƙare wa wannan, nace naki a ƙyale su, ci gaba da gaya wa Ubangiji subhanahu wataala a tafi haka. Na rantse da Allah malam, an gane ta suka je ɗayar ma ƙare mata, nace ban yadda ba, rabu da su. Gashi har yanzu ƙarin aikin da aka yi na zata za ta zama ta ɗan fi wannan ɗan ƙarfi, ta ɗan fi wannan menene menene menene. Na ce kai ina, wannan ɗin har yanzu ta fi garo akan wannan. Ya ƙara za a yi ma. Ubangiji ka ƙara mana lafiyar ido, Allah ka ƙara mana lafiyoyi da dukkan ni'imomin da kai mana. Ina ganin mu tsaya anan sai mu tashi fanzuru la'ana ila al-izami. Kasusuwan kuma zai ƙara wannan fa duk malam yi tsakure yake ma dan a saita ka a karan kanka. Dan wani sa'i yanzu da aka dan saita kan sai ka ringa hararowa, da ba hararo maka ba ya ka gani. Ina fata an gane, kaga ba za ka samu wannan damar ba, amma ana ganewa. To mu dan tsaya a nan. Allah madaukin sarki ya sa mana alkhairi da albarka, ya kuma ƙara haskaka mana zuciyarmu akan tunani akan irin waɗannan tunanukan da suka zama wajibi akan mu mu ringa yi. To jama'a, abu na gaba kafin da mu addu'a yau, in Allah ya kaddara mana wannan littafi as-sahihul Musnad min fada'il as-sahaba, mai da na gaya muku da wajibcinsa da muhimmancinsa, in ma ba za ka ba ka daure ka siya ka mallaka, dan ba maki kwanan nan za a ce ya kare, tunda ba da yawa aka kawo ba. Kuma cikin ikon Allah yau in Allah ya kaddara mana nan bakin kasuwa, rana ita yau, rana ita yau din za mu fara shi. Rana ita yau kai muka yi saukar wancan littafi, na ce kuma yau za mu dora, ba za mu dan sassauta ba. Ga yanayi da nake nazari cewa duk littafin nan yanzu malam da a arha muka siya, ko ni da 500 na siye shi, ma yanzu wajen 2,400 mala, da yanayi da shauransu. Amma wani bawan Allah wanda ya sai mana turmuzin nan malam ya ƙara siyan guda 50, ya ce a raba bayan Allah. Wallahi ya faranta wa duk wanda aka bawa, wallahi duk wanda aka ba, da waɗanda sun zo da kuɗinsu na ce ku riƙe kuɗin ku gashi na basu, da wanda kuma ba su zo da kuɗinsu ba sun cancanci a basu, duk na babbasu. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Alal haƙiƙa ya faranta mana, ya kyautata mana. Irin waɗannan ana buƙata ku rinƙa yi, kai ma ko ɗaya ne ka sai aka bayar. Don wani sai ce ni ai ban da kuɗin da zan sai 50, ba ƙarfin da aka sai ɗaya, ƙwaya ɗaya, kuma yana nan kullum yana zuwa makarantar ba shi da shi, kuma ba zai iya siye ɗin ba. Irin yanayi, ku rinƙa kallon yanayi na yanzu mana, ku rinƙa nazari mana. Kullum ina cewa mai hankali da lura shi ka ba kaza ruwa da marka, ko ba haka bane malam? Nazari ake yi, ba wai kai da kanka zaka kalli wannan ai ba shi da yadda zai siya, sai ka siya kai ma sai ka bashi. Ka gane da kyau ko? Sabaqa sabaqa dirhamani alfa dirhamin, in ji annabi. Dirhami biyu sun fi dirhami 1000 a wajen Allah. Aka ce ta yaya? Ba shi da komai, dirhamin biyu ne da shi rak, sai ya ɗauka ya bayar fi sabilillahi. Shi kuma wancan miliyan 100 ne da shi, sai ya ɗauko 100,000 ya bayar. Annabi ya ce wancan mai dirhami biyun ya fi mai 100,000 can lada a wajen Allah. Hadisi na nan a cikin at-targhib wa tarhib. Shine sabaqa dirhamani alfa dirhamin. Ya ku bayan Allah, yan wana talakawa, ku ringa yin alheri, ku daina cewa sai masu kuɗi ne za su yi alheri. Abinda muke samun matsala kenan, sai yasa talaucin yake ƙara ƙarfi. Ina fatan an gane. Dan abin da za ka yi ka ce kai ba za ka yi ba, kai sai ka bari sai masu kuɗi ne za su yi. Shi kenan kuwa zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ka sanan da lada me yawan gaske mala. Abin da suka yi ɗin nan kai ma in kai duk muna karantawa, tsarkin niyyar ka sai Allah ya baka lada. An gane ku? Amma baka tsaya ba, ƙwaya ɗayan nan ka siya kai ma akwai wanda ka ga ya cancanta sai a bashi. Ina fatan an gane, akwai wanda ka ga ya cancanta sai a bashi. Da Allah ana gane da kyau ko? To wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri. Baya da haka, kun ga bawan Allah nan, an gane, yanzu yake gaya mun, kuma ni nake nusatar da su. Na ce bawan Allah nan mai ɗaukar karatun nan, wallahi al'azimu jama'a ana amfanuwa a duniya da yawa. Da dama suna ta bugowa suna karuwa. Ku kun samu dama kun zo, wasu ba su damu sama sun zo ba, wallahi a can sai su zauna su buɗa suna karatun nan. Malam alhamdulillah ya da ilimi ne. Gaskiya duk wanda ya taimaka irin haka malam ya da ilimi ne. Ina fatan an gane, an gane da kyau ko? To nayi nazari shi ma din, an gane, ina nusatar da su. Gashi nan Basiru ya gaya min alhamdulillah shi ma an dan taimaka mar, gashi nan an sai mar waya. Kaga wannan abu ne mai kyau shi ma. An gane ko? Eh, yana da fafutuka, yana da ƙoƙari, amma in kai nazari sai naga yana kamar fici-ficin kodago. Shi ma yadda zai harkar wayar nan, har wayar nan ya da babba ba irin wannan bace arniya.
An gane da arniyar waya, babbar waya mai kyau, amma kuma akwai alheri mai yawa. Daman ainihin wato saifun ne zu haddaini. Ita wannan waya da kake gani takobi ce mai kaifi biyu. In ga dama nan ka yanka mai kyau, in ga dama nan ka yanka mara kyau. Ko ba haka ba ne? In kai amfani da ita alheri ne mai yawan gaske, in kai amfani da ita na ɓangaren sharri ta kai ka wutar jahannama. Haka take wannan wayar. An gane? To alhamdulillah mu mun waye, mu musulmai ne, sai mu amfani da ita wajen aiwatar da alkhairi, wajen ci gaban musulunci. A ɗau karatun nan a yaɗa malam, an gane ko, tun daga Nijar, tun daga me, tun daga Kamaru, duk sun tutturo sun ce wallahi malam muna karatun nan tare da kai. Duk ana haska wannan muna gani tare muke yi. Kai na Kamarun nan ma shi yafi gigita ne. Suka ce wallahi wallahi malam duk girmu bayan da ake koyar da mu karatu. Ka gani shugabannin garin sun takura musu, ba wani malami da zai koyar. Ya ce wannan abubuwan kawai muke sa a gaba, muke ji, muke karatu. Don Allah ba karu ba, ba yaɗu da yaɗu addinin musulunci ba. Alamar tashin alƙiyama da annabi ya ce ilimi sai ya je ko ina, ko ina sai ya je malam. Sai dai ka ce ba za ka yi ba. An gane? Shiriya ya ta je ko ina, ya dai a ce ba za ka yi ba. Na fata an gane. To gaskiya karfafar wannan bawan Allah ne ma ina ganin yana da kyan gaske. An gane? To su ma din Allah ya saka musu da alkhairi na taimakon da suka yi. Wallahi na ji daɗi domin ni na nusatar na ce ni fa na ga yana fice ficin kodago. Me yasa ba ku irin wannan nazarin? An gane ko? Za ka ga in ya zo sai ya karɓi ta wannan wayar, ya karɓi wannan, inda ta sai zai karɓi aron wannan. Haka tasa ta lalace. Yadda kuma yanzu wannan wayoyin sai ba sai kana da yadda za ka yi. Wallahi wayoyi ne masu daraja, 30 za ka je 40 sannan za ta iya sama da irin wannan abubuwa. Ka gane? Su ne za su isa. To duk bai kamata ba mu ɗalibai mu haɗa mu san yadda za mu yi wa tsarin waɗannan abubuwan da za su iya ci gaba. Ran da duk baka zo baka makara ba, kai ma kana da ikon ka kalla, ko kuma na nesa da kai ma shine muhimmi, dan kai ka zo ya fi alheri a gare ka. Wanda ba zai zo ba ka taimaka mashi kuma ya ƙara fa'in da addu'a, kullum sai ya zabga ma addu'a, kai Allah ya saka da alheri, dan ba mu da yadda za mu yi mu je, amma gashi muna America, muna Ingila, muna kaza, muna kaza, gashi muna sauraro, muna karuwa malam. An gane? Wanda ya je garin nan na ainihin wato mai ne suke musulunta, musulmai suke musulunta ba, wato ba ilimi na addinin Allah, ba koyar wannan irin wannan koyar da ake babu ita. Shine ma'anar musulmai ne suke musulunta. Kafirai sun tsananta, sun kuntata, mu ma dama aka ba mu da muke yi. Da ba mu daman nan ba, ba yadda za a yi. Wataƙila a ce ba a yadda ma a ɗauka a yaɗa ɗin ba. Da Allah ana ganewa. To sai mu gode wa Allah. In Allah ya yarda, Allah ya taimake mu. Waɗannan bayin Allah da suka yi wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Bawan Allah can ba za mu fasa yi ma addu'a ba. Na tabbatar duk wanda ya daga littafi ya karanta, annabi ya ce yana daga abin da hakka mutu za a samu ladansa. Tunda duk wanda ya karanta yana daga cikin au musafan warrasa. An gane? Za a samu ladan ka saiwa mutum littafi ya karanta, ila yawmul qiyamati ana karanta littafin nan kana lada. Sadaka ce jariya, haka annabi ya ce. Yaɗa addinin Allah au ilman nasharahu, guda bakwai ne a cikin hadisin sai at-targhib wa tarhib. Au ilman nasharahu, ko ilimi da ka yada, sadaqatin jariya ne. Kada ka ku rinka wannan ƙoƙarin daidai gurgudu. Fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu, Allah ka ba mu lafiya. Kada ka yi littafin nan wajibi ne ma a ce kowa ya mallake shi, dan ɗanka in ya taso ma ya ga cewa ai ni ma babana sunni ne sosai. Fada'il sahaban nan tun yaron ka yana ƙarami, kaman ka zo rinka ɗaukowa kana koya musu, kana gaya musu, su taso da ƙaunarsu da martabarsu. Ba wani wanda zai zo ya gaya musu sai da shakarsa za su yi. Wallahi da zarar ya zo ya fara faɗa irin wannan maganganu a kansu, daman tuni sun san ya ce kai kar ka ƙara, in ka ƙara wallahi cafar wuyansa zan. Waɗannan mutanen za ka faɗa musu kalmomi ba a sani ba. To na fata an gane, bai sani ba, ba a cusa masa ba a zuciyarsa. Na ba da an zo wani ya zo ya fara, shi ke ne ya ga zarar ruga ya bi shi. To da buƙatuwar hakan Allah ya ba mu lafiya, Allah ya datar da mu, Allah ya saka waɗanda suka yi wannan hidimar, Allah gaba ɗaya ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu, Allah ya datar da mu, Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka karɓi ayyuka. Yau za a fara in Allah yadda, a nan dai bakin kasuwa inda muka sauke alwajizo wancan satin, insha Allah yau za mu fara. Ya Ubangiji ka saka waɗanda suka kyautata ɗin nan, hanyoyin duk da za mu na sauƙaƙe mana karatun nan, an gane, da mu da su ɗin, Ubangiji duk ya karɓa. Fafutukan mu Allah ka yarda da mu.
Ubangiji, muna neman yardarka. Allah, muna neman yardarka, ka yarda da mu. Wallahi duk shine babu ta kanmu ya Allah. Allah, ka ba mu ikon cika da imani. Allah, ka ba mu ikon cika da imani. Allah, fafutukan mu yarda da kai. Allah, ka yarda da mu ya Allah. Allah, ka gafarta wa iyayenmu. Allah, ka gafarta wa malamanmu. Allah, ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Allah, kai mana albarka a rayuwa. Allah, kai mana albarka a rayuwa. Allah, ka gafarta mana ya Allah. Ka tsare mu duk abin da muke shayi muke tsoro. Allah, duk wanda zai fitine mu, Allah, kai mana maganin sa. Allah, duk abin da zai fitine mu duniyar mu da lahirar mu, Allah, kai mana maganin sa. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma allif bayna qulubina wa aslih zata bainana wahdina subul salami wa najjina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha wa ma badan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم.